وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. Jiya mun ji addu'o'i na Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma wasici da ya bai wa ‘ya'yansa, har ma da Annabi Yaƙub, wanda mun yi ƙoƙarin tsawaita bayani dangane da waɗannan addu'o'i da tsokaci da kuma waɗannan wasiyoyi da annabawan Allah suka yi wa ‘ya'yansu. Duk da Allah ya gama kawo kisoshinsu, sai ya ce tilka ummatun qad khalat. Waɗannan al'umma ce wanda sun riga sun wuce. Allah ta'ala ya halicce su, ya ƙaddara ya kawo su duniya, sun rayu a duniya, ya aiko su da saƙo, kuma sun bi saƙon. Laha ma kasabat, abin da suka aikata na alheri yana gare su. Walakum ma kasabtum, kuma in kun yi naku na gare ku. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Tashin kiyama ba za a tambaye ku aikin su ba, kamar yadda ba za a tambaye su aikin ku ba. Haka nan lamarin yake, kowa tashi ya yi shi. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Duk da wannan sai Allah ta'ala ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara. Waɗancan ne wancanan ka waɗancan mutane. Allah ta'ala ce sai suka ce kunu hudan, ku dai ku zan Yahudawa, aw nasara, ko kuma ku zan nasara. In kuka haka tahtadu, sai ku shirya. Wato wannan ya daidai da magana su can, wa qalat yahudu laysat nasara ala shay, wa qalat nasara laysat yahudu ala shay. To da ka ma'anar wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, bi ma'ana Yahuda na kamfen wa addinin su, ku zan Yahudawa sai ku shiryu. Nasara suna cewa ƙarya ne, ku zan nasara ne sai ku shiryu. Mun gane ko? Ai maja a haɗe dan a kau da mugun bako. Allah kiyaye. Allah ta'ala ce ƙul, ka ce da su, bal millata Ibrahim hanifa, ni ba na tare da ku, ni ba ba Yahudi ba, ni ba da Nasara ba, ba zan bi Yahuda ba, ba zan bi Nasara ba. Inda zan bi millata Ibrahim, ke tafarkin Annabi Ibrahim ne zan bi, hanifan, wanda ya karkace barin kowane irin addini, barin kowane irin bauta zuwa ga bautar Allah jalla jalaluhu. Shi kuma Annabi Ibrahim wa ma kana minal mushrikina, bai zan cikin mushrikai ba. Ku Yahudawa mushrikai ne, ku Nasara mushrikai ne, Ibrahim ba mushriki ba ne, saboda haka addinin sa. Allah ta'ala ya ba mu gudunmawa. Ya Allah ta'ala ce
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا، وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل، إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
To Yahudu dai ba su gushe ba. Littafin Attaura an rubuta shi ne da yaren Ibraniyanci. Musulmi Sa jin wancan yaren, Larabci suke ji. Yahudu sai su zo sai su rinka karanta wa musulmi littafin Attaura na Ibraniyanci, suna musu tarjama da Larabci. Sai dai matsalar ba za su sani ba, shin abin da suke faɗan da gaske ne ko ba haka ba? Abin da ke cikin Attauran ne ko suna sa son zuciyarsu? Domin kun san duk lokacin da mutum ya fahimci baka jin yaren shi, to sai ya maka abin da ya so. Yo ina ce rashin jin yare ya sa aka sai da Salman al-Farisi, aka yi cinikin shi a gaban shi aka karɓi kuɗi. Wancanan ka bai san abin da ake ba. Kawai shi ya ji labarin manzon Allah. Kuma ubangidansa ya ba shi labari, wato fassan da ya zauna a wajen shi na ƙarshe. Lokacin da ya ga zai rasu, sai nemi ya ba shi wasici wajen wa zai koma ya ci gaba da bauta ko ya ci gaba da bisa hidima. Ya ce to gaskiyar magana daga kaina ban jin akwai wani sauran kiristan kirki da ya rage ba. Amma ka dakata, akwai annabin ƙarshe da Allah zai turo. Zai turo a ƙasa kaza, yana da sifa iri kaza, yana da sifa iri kaza. Ina ganin idan wannan mutumin ya zo wajen shi za ka yi. Salman al-Farisi, Allah ta'ala ya masa rahama. Yana zaune yana dako, yana zaune yana dako, rannan sai aka yi baƙin Larabawa. Ya fara musu tambaya sai ya gano waɗannan a garinsu ne annabin ƙarshen nan zai zo. Sai ya azama akan ya nemi ya bi su, su sanya shi akan hanya su kai shi garin. Ba wai kuma kyauta ba, jinga aka yi. A nawa zan biya ku ku kai ni? Suka ce kaza, ya lala kuɗin shi ya ba su. To da tafinta a tsakani. Suka tafi da shi, yana tafiya ashe su suna yarantawa shi bai sani ba. Suka ce ai bawa ne suka kawo. Suka yi cinikin shi tsaf, suka karɓi kuɗi. Shi dai bai aune ba, ga dai shi ya zo ƙasashen Larabawa amma ya zo a bawa. To amma dai bai samu damuwa ba sosai domin buƙatar maje haji Arfa ba. Buƙatar maje haji Arfa ne. Sallah ko a garin ku ka yi, amma Arfa sai ka je ta. Ina fata mun gane. To saboda mahimmancin sanin yare, duk wanda ka san yarensa ka kuɓuta daga sharri. To ba shine dalilin da yasa annabi yake idan an kama wato kamammun yaƙi wani lokaci sai a ce su fansu kansu da karantar da musulmi ba. Wani lokaci kuma annabi ya tura ma, ai ya taɓa tura Hassan ne? Ko wane ne? Zaidu ko? Zaidu ko? Ya tura shi Zaidu ya je ya koyo yaren Yahudu. Ya je ya course saboda suna ma musulunci zambo, suna rubuta wasiƙa, suna kaza. To ya kamata a ce an ji abin da suke faɗa. Kun gane ko? To shine abin nan sai suka zo suna karanta Attaura da yaren suna musu fassara da Larabci. To su kuma musulmi ba su sanin menene haƙiƙanin abin da suke faɗa. Wannan matsala ya taɓa faruwa da Allama Al-Usaimin, Allah ya masa rahama, a ƙasar Makka. Aka yi rashin sa'a sun je irin muhadarat, irin nadawat, ɗan taruka da ake a tara alhazai ana musu bayani. To sai aka tura Usaimin wani hema ko dandalin dai wasu alhazai zai faɗakar da su. Shi Balarabe, su kuma sauran ajamawa suna jin ya, su ba su jin ya, baya jin yarensu, ba sa jin yaren shi. Sai aka samu wani malami, sai aka kuskure, sai aka samu malamin ɗan bid'a, ba malamin sunna. Na ba da mun gane. Sai aka waye gari abin da Usaimin yake faɗa daban, shi kuma abin da yake isar wa mutane. To Allah ya kare. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, Allah ta'ala sai ya saukar da wannan aya. In kuna son ku kuɓuta, mutanen nan suna gaya muku ƙarya amma ba ku gane. Ku ce ba ku yi imani ba, su ce kun ƙaryata littafin. Ina ba da mun gane. Ku ce kun yi imani, su ce kun bi su. Sai Allah ta'ala ce to gashi. Yanzu abin da ya kamace ku shi ne. Wa qalu kunu hudan aw nasara ko? Allah ta ce qulu amanna billah.
Duk lokacin da suka zo suna muku bayani, suna muku kamfen, suna muku da'awa, suna karanta muku littafi, ku ce da su amanna billahi. Mu dai mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da abin da aka saukar mana. Ina ba da magana. Imani mun yi imani da Allah, mun yi imani da Alqur'ani. Sannan mun yi imani wa ma unzila ila Ibrahim, haka nan mun yi imani da abin da aka sauka wa Annabi Ibrahim wa Isma'ilu wa Ishaqa wa Yaqub. Duk abin da aka saukar mu waɗannan annabawa mun yi imani da shi. Wal asbab aw al asbab, sannan jikokin Annabi Ibrahim ko Annabi Yaqub su ma mun yi imani da abin da aka saukar musu. Ina fata mun gane. Sai ya ce wa ma utiya Musa, sannan mun yi imani da abin da aka baiwa Annabi Musa wa Isa da kuma Annabi Isa. Sai ya kawo Isa, ya kawo wa ma utiya. Kun ga can ya adabi, qalu amanna billahi wa ma unzila ilaina, ko wa ma unzila har zuwa ƙarshe. Da aka zo nan sai ya ce wa ma unzila, saboda addinin Annabi Musa da addinin Annabi Isa su ne suka zo har suka haɗu da addinin Musulunci, ba a sami yankewa tsakaninsu. Ai addinin Musa, wato Linjila, wato shi wa'azi ne a cikin shi, hukunce-hukunce da cikin Attaura ne. Ina ba da mun gane. Saboda haka tare suke te. Shi yasa addinin Annabi Musa da Annabi Isa bai isfiya ba sai bayan aiko Annabi Muhammad. Ina ba da mun gane. Shi yasa duk wanda bai musulunci ba, ko da kafin zuwan Annabi Muhammadu ne, to dan wuta ne. Kun gane ko? Wato ina magana mutanen jahiliya da ake magana. Ko da ake mutanen jahiliya, wannan asalin jahili, ai akwai addinin Annabi Isa, akwai addinin Annabi Musa. A lokacin shine addinin da Allah ta'ala ya da ai. Ya ba da magana. Addinin ba a ba da dama a ƙaurace mishi a raba da shi ba sai da aka aiko Annabi Muhammad. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya ce wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, kuma ku gaya musu mun yi imani da abin da aka saukar wa annabawa. Ina fata mun gane, daga ubangijinsu. La nufarriqu bayna ahadin minhum. Mu addinin mu ba mu bambancewa, ba mu raba tsakanin ɗaya daga cikin su, don mun yarda da su. Hikimar wannan, sun zo suna musu fassara, suna haɗawa da ƙarya, ko ba gudu to a maimakon su ce sun gazgata su, sai su ce sun gazgata littafin. Kaga sai ya zamana ko da sun gaya musu ƙarya, ba ƙaryar da suka faɗa ne suka yi imani da shi ba, sun yi imani da abin da ke cikin littafin ne na gaskiya. Ina fata mun gane. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu ɗin nan muna masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah jalla jalaluhu. Ban miƙa wuya ga kowa ba sai Allah. Allah ya taimake mu. A cikin wannan aya Allah ta'ala yana nuna mana wajabcin wato imani da annabawa duka, da littafan da Allah ta'ala ya aiko annabawa duka. Da imani da annabawa duka da kafircewa ƙwara ɗaya ba sa haɗuwa. Duk lokacin da kai imani da duka, kai imani da annabawa, sai ka ware ɗaya ka ce ba kai imani da shi ba, kai ba musulmi ba ne. Duk lokacin da kai imani da littafai duka, sai ka ware ɗaya ka ce ba kai imani da shi ba, kai ba musulmi ba ne. Haka nan naƙasa wani littafi, haka nan naƙasa wani annabi cikin annabawan Allah, duk yana kai mutum ga kafirci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi, ya ce kada ku fifita ni, kada ku ce ana khairun min Yunus bin Matta, ko? Eh, kar ku ce ni Annabi Muhammad ne mafi alheri, na fi Yunus dan Matta. Annabi ya ce kar ku. Ina fata mun gane. Manufar wannan shine kar ku zo ƙoƙarin ɗaukaka da fifita annabi ku zagi wani annabi. Kuna zagin wani annabi, shikenan kuma musulunci. Ina fata mun gane. In ba haka ba, ai Allah ta'ala ya san cewa ya faɗa cewa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Ai annabawa ba daidai wa daida suke ba, wasu sun fi wasu. To hannun da annabi ya a can shine ka zo kana ɗaukaka wani annabi da manufar ƙasƙanta wani. Allah ta'ala ce kafin. Mun gane ko? Sai Allah ta'ala ya ce fa in amanu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah ta'ala ce fa in amanu, gaya musu waɗannan abubuwan, waɗannan annabawan da waɗannan littattafan da kuka yi imani da su. Fa in amanu, idan waɗannan Yahudu ko Nasara su ma sun yi imani bi misli ma amantum bihi, ko fa in amanu misla ma amantum bihi, baɗin sai ya zama za'id. Ma'ana idan sun yi imani da irin imanin da kuka yi, ko da kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi, ko kuma fa in amanu mithla imanikum, idan sun yi imani irin imanin kun yadda da annabawa duka, su ma suka ce sun yadda. Kun yadda da littafai da takardun da Allah ta'ala ya saukar wa annabawa duka, su ma suka ce sun yadda. Kun ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ko su ma sun faɗa haka, to faqad ihtadaw, to sun shiryu. Na ba da mun gani. Amma fa in tawallau, bayan suka juya bai, suka fifita wasu, suka imani da wasu, suka ki imani da wasu, suka yarda da wasu, suka ki yarda da wasu, fa inna ma hum fi shiqaq, to suna cikin saɓani, sun bar addinin Allah, sun bar addinin gaskiya. Kuma a cikinsu ma yasu yasu akan batan ba za su zauna lafiya ba. Kai kuma fasa yakfikahum Allahu, da sannan Allah ta'ala zai kare ka duk wani makici, duk wani saɓanin da suke tsakaninsu zai tsaya kansu, kai ba zai shafe ka ba. Ina fata mun gane. Wa huwa sami, Allah ta'ala mai ji ne ga dukkan abin da bayi suke faɗa, sannan alimun, Allah masani ne ga yanayi da halayen da bayi suke ciki, yana kallon su, yana jin su, ya san abin da suke, kuma sakamako za a haɗu ranar tashin kiyama. Allah ta'ala ya mana gudu. A wannan ayan Allah ta'ala yana ƙara tabbatar mana ashe duk wanda suka saki hanyar gaskiya, duk wanda ya ƙirƙiri wani abu ya bar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya saki gaskiya ya haɗu da wani akan bata, to yau da gobe sai sun saba. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Kai kuma da ka tsaya akan gaskiya, fasa yakfikahum Allah, Allah ta'ala zai kare ka, Allah ta'ala zai taimake ka akan su. Wannan sunnar Allah ne a bayan ƙasa. Ina fata mun gani. Eh, kai dai ka nemi gaskiyar ka santa ka bi ta. Kai dai ka tsaya akan gaskiyar, Allah ta'ala zai taimake ka. Allah ya taimake mu, sai Allah ya ce.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Kun ga wannan abin da muka gaya muku, imani da annabawancan da littafancan, sibgatan tarin Allah ke. Na ba da magana. Eh, tsarin Allah kenan, haka Allah ta'ala yake so, kuma mu musulmi haka Allah ta'ala ya azama akai. Shine ma'ana sibga. Eh, wa shajaratin takhruju min turi saina'a tambutu bid-duhni wa sibgin lil akilin. Sibg, shi yasa akan cewa miya sibg. Kun gane ko? Saboda ana rana tuwo da shi. Kun gane ko? Wa sibgan lil aki, wa a nan Allah ta'ala ya ce sibgatan la, taran Allah ke. Ina ba da mun gane. Haka Allah ta'ala ya tsara, haka kuma yake so a bi, dan haka nan haka muke bi. Wa man ahsanu min Allah sibga, wa ya kai Allah iya tiri? Duk tirin da ba na Allah ba yana korewa. Idan Allah ta'ala ya tsara ka akan haka, to haka za ka tafi. Saboda ka addinin nan sai ɗin nan, wato kamar yana nufin wannan shine tsagwaron addinin Allah. Tsarin Allah kenan. Wa ya fi Allah iya tsari? Amma ba kowa ke gane haka ba. Allah ta'ala ce wa nahnu lahu abiduna. Ka gaya musu mu masu bauta ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, irin bautan da ya tsara mana shi za mu yi, ba za mu bi irin wanda ku kuke so mu yi ba. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Saboda ka ba za mu bauta ma kowa ba in ba shi ba. Allah ya taimake mu, sai Allah ta'ala ce.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا
Ce ƙul, ce ne da su, wai atuhajjuna na fillahi, yanzu ku ne za ku zo kuna musu da mu, kuna tattaunawa da mu, kuna jayayya da mu game da lamarin Ubangiji? Wannan amsa ne akan faɗan da suke wai na hana abna'ullahi wa ahibba'u. Ba sukan ce wai su ‘ya'yan Allah ne, masoyan Allah ba ne, da haka su suka fi kowa kusa da Ubangiji. Allah ta'ala ce tambaye su, har ku kun isa, ku ne za ku yi musu ku zo kuna jayayya da mu game da lamarin Ubangiji? Wallahi ba ku isa ba, ko babu komi. Walana a amalu, ayyukan mu na gare mu, kuma sakamakon ayyukan za mu gani ranar tashin kiyama. Walakum a amalukum, kuma naku aikin na shirkiyat yana gare ku, za ku gani ranar tashin kiyama. Sai dai bambancin mu da ku, wa nahnu lahu mukhlisuna, mu masu tsarkake addini ne ga Allah shi kadai, ba mu hada shi da kowa. Saboda haka mu ne na Allah, mu ne za mu shiga aljanna, wuta za ku yi gobe kiyama. Allah ta'ala taimake mu, sai Allah ta'ala ce.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Am taquluna, ko faɗi kuke wai inna Ibrahim wa Isma'ila, ko kuna faɗi ne da yake ku kun saba da ƙarya kun mai da shi tuwon, kuna cewa ne inna Ibrahima, cewa shi Annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba wal asbat da jikoki kanu hudan aw nasara, ko kuna son ku ba mu labarin waɗannan Yahudu ne ko nasara? Allah ta'ala ce kulka ce da su a antum a alam, ku ne kuka fi kowa sanin addinin da suke a kai, amillah, ko Allah ta'ala ya fi ne ya fi ku sanin addinin su? Allah da ya yi su shi kuma aka bautawa shi ne zai ba ku labarin ga addinin da suka yi, ko ku ne za ku ba Allah labarin addini? Ai ba wanda zai baka labarin abin da ke faruwa irin Allah, ko ba haka ba ne? Ai wato misalin wannan Allah ta'ala yana gwaba musu, shin su suka fi Allah ilimi ko Allah ya fi su ilimi? Ya Allah na cewa su musulmi ne, ko kuma kuna cewa Yahudi ne, Nasara suna cewa Nasara ne. Kun fahimci magana? Wa ke da gaskiya kenan? Allahn da ya yi su shi ne ya san abin da suke a kai, ko ku da aka da ku da wanda aka yi ku da su gaba ɗaya? Allah ta'ala ya fi ku sani, ko ba haka ba ne? Shi yasa ka'ida ko da na ilimin hadisi ne, wato an fi yarda da maganan case study wanda matsala ya faru da shi. Ina fata mun gane, ko sahibul qissa, ko aka samu Abdullahi dan Abbas yana magana ana tattauna dangane da auren Nana Maimuna da manzon Allah. Eh, sai ga annabi ya hana wanda ya harba da aikin haji yi aure ko ya auras. Ko sai ga ɗan Abbas yana ba da labarin annabi ya aure Maimuna ne lokacin yana harba da aikin haji. Wasu malamai da sahabbai suka tafi akan haka saboda ƙarfin hujja, saboda girma, saboda matsayin Abdullahi dan Abbas. Ai kaga dai ba zai karya ba. Ko ba gane ba? Eh, Maimuna ta ce a'a, ni ba a aure ni ana aikin hajji ba. Duk kirkin ɗan Abbas, duk mutuncin ɗan Abbas, duk nagartan ɗan Abbas, da shi da ita wane za a ɗauki maganar shi? Wa zai baki labarin ranar aurenki? Na'am? Kawai an zo ana cewa an ɗaura auren Malama Hajara da Malam Asalis ranar kaza ga watan kaza. Hajara na cewa ranar kaza ne, Malam ɗan masu yana cewa a'a ba fa ranar ba ne.
Zai yiwu? Ai ba zai. Amma dai kun san dan masani ba zai karya ba kuma yi. To amma me ke faruwa? A sai a ce wahami ya kama shi, wahami ya kama, ya manta. Kun gane ku? To haka nan shi ma dan Abbas, sai Allah ji dan Abbas ya samu wahami. Sai malamai suka ce abin ma da ke faruwa, wato an ɗaura auren ne gab da lokacin aikin hajji. Shi bai san an yi auren ba sai ba ana kawai sai ga annabi da amarya, sai ya zaton cewa to ana har ma ana aikin hajji kenan aka yi auren. Da ba za mun gani. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala sai ya ce a antum a'lamu amillah. Shin ku ne mafi sani game da addinin su ko kuwa Allah ta'ala shi ne yafi ku sani? Wa man azlamu, haka ne? Wane ne yafi zalunci mimman katama shahadatan indahu min Allah? Ina fata mun gane. Wa yafi zalunci a sama da wanda ya ɓoye shaida daga Allah wanda ke hannunsa? Menene shaidan? A cikin Attaura fa an faɗa. Ina fata mun gane. Sifofin annabi da addinin da mutanen suka yi duk fa yana rubuce a cikin littafin su sun gani. Wa ya fi zalunci sama da wanda ya san gaskiya kuma ya ɓoye gaskiya? Babu wanda ya kai shi zalunci. Kuma Allahu bi gafilin. Amma ku sani Allah ta'ala ba rafkananne ba ne. Amma ta'maluna, baran abin da kuke aikata, Allah fa ya san ƙarya kuke. Kai na yawo, sanda na yawo, wata rana za a faɗa. Saboda haka Allah ba zai ƙyale ku ba. Allah ya mana gudunmawa. Sai Allah ya ce.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Kun ƙi ji ko? Allah ta ce to shikenan. Tilka ummatun tahdid ne. Eh, ana musu kasheji ne kuma ana razana su. Ga dai gaskiyan al'amari game da Ibrahim, game da Yaquba, game da Ishaqa, game da Isma'ila, game da Musa, game da Isa, da asba da sauran annabawa duka. Ga gaskiyar labari. Amma fa ku sani, tilka ummatun, waɗancan al'umma ce qad khalat. Ko? Sun rayu. Allah ta'ala ya halicce su, ya kawo su duniya, ya ba su dokoki, sun bi dokokin, sun gama rayuwar, sun koma ga Rabbil Izzati wal Jalali. Saboda haka laha ma kasabat. Duk abin da suka aikata na iblagin risala, na bautan Allah, yana gare su, za su ga sakamako. Ko ba gani ba? Walakum ma sa'altum, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata yana gare ku, za ku ga sakamako. Wala tusaluna, kuma ba za a tambaye ku ba, amma kanu ya amaluna, game da abin da suke aikatawa. Allah ta'ala bai tambayan wani aikin wani. Aikin ka za a tambaye ka. Ji da kanka. Ya ayyuhal ladina, ya ayyuhan nasu ku, menene? Alaikum, ya alladhina amanu ku, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Kowa ya kula da kai shi. Batan batacce ba zai cutar da kai da komai ba. Allah shi ya tada. Sai Allah ya ce.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Yanzu Allah ya sake juyo da mu wancan faifan da muka wuce na ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ai muna magana ne akan waɗancan masallaci, canjin ɗakin Ka'aba, canjin alƙibla ake. Wanda da lokacin da Annabi ke garin Makka, ko yana kallon Ka'aba yana sallah, Baitul Maqdis yana sallah, ko? La, yana kallon Ka'aba yana sallah. Aka yi hijira aka zo garin Madina, aka ce a yanzu ba da Baitul Maqdis zai kalla ya sallah. Haka ne? An ɗan yi watanni aka ce to yanzu a koma kalli Ka'aba, ko?
Waɗancan mutanen kun tuna su? Ai Allah ta'ala na cewa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsu. Ai mun maganan wawa, dan dolo ko yar doluwa, wato shine da'iful aqli, mai raunin hankali, irin shashasha din. Ina fata mun gani. To shi ake ce ma safihi, wanda muka yi istishari da magana ya ce idza nataqa safihu fala tujibu fa inna khayra jawabihi sukutu. Idan wawa dan dolo yana magana, kar ka bashi amsa. Sai mafi alherin amsan da zaka ba dolo shine kai shiru, ka ƙyale shi. Mun gane? Allah ta'ala ce sai ya kulu sufaha, da sannan zaka ji sufaha, wawaye, masu ƙarancin tunani, masu ƙarancin ilimi, masu ƙarancin tsoron Allah, masu ƙarancin alheri a cikin zuciyarsu, sai ka ji suna minan nasu cikin mutane. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. A'a, wannan wani irin wasa da hankalin mutane ne ake yi. Me ya juyar da su barin alƙiblan da da suke a kai? Yau a ce kaza, gobe a ce kaza, me yasa haka ne? Allah ta'ala ya ce kul, to ga amsa ce ne da su, lillahi al-mashriq wal maghrib. Ai gabas da yamma, inda ranan ke faɗowa kike bullowa da inda take faɗawa, lillahi, ai na Allah ne. Ina ba da mun gani. Ka'aban nawa ne ne? Na? Ka'aba na Allah ne. To shi kuma Qudus din ba. To aina ma tuwallu. Haka ne? Duk inda kuka fuskanta, haka ne? Ay yahdi man yasha ko? Allah ta'ala yana shiryatar da wanda yake so ila sirati mustaqim, zuwa ga tafarki wacce take miƙaƙƙa. Ya na iya da ku in Allah bai rubuta ku shiryayyu ba? Kun ga wato Allah ta'ala ya faɗa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi. Ɗakin farko ko gidan farko ko ginin farko da aka sanya wa mutane a bayan ƙasa don su bauta wa Allah, lallazi bi Bakka. Wannan ɗakin ne da ke Makka, wato da ke garin Makka. Saboda haka shi ne mafi girma, mafi daraja na ɗaki a duniya a bayan ƙasa. Shi ne masallaci mafi tsada na lada idan kai sallah a cikinsa. Domin shi in kai sallah a masallacin Ka'aba raka'a biyu, sai kai raka'a 500,000 a wani masallaci kafin ka samu ladan raka'a 100, raka'a biyun Ka'aba. Allah ka hore mu wanda bai hore bai. Da ba da mun gani. Wanda duk bai je garin nan ba, Allah ta'ala ba shi. Ka ji ko? Yanzu kowa nan yana so, da wanda ka ji amin ɗin shi a baki da wanda baka ji ba ya faɗa a zuciya. Wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nas wa amna. E gari ne wanda yake masaba, makoman mutane, kowa yana son ya je. Allah ta'ala ka maimaita mana. Ko da ku ba ku je ba muka maimaita ma muku addu'a. Kun gane? Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Ɗaki mai daraja na biyu a bayan ƙasa sai masallacin manzon Allah. Ko? Daga masallacin manzon Allah sai wani masallaci? Sai masallacin Qudus. Daga masallacin Qudus sai masallacin Quba. Quba, masallacin da Annabi ya fara yin zango ya gina shi kafin ya isa garin Madina. Shi yasa ko da Annabi ya isa garin Madina, kuna ji? Ko da Annabi ya isa garin Madina, duk Asabar ɗin duniya sai ya tayi tattaki daga garin Madina ya zo Quba ya yi sallah raka'a biyu. Kuma Annabi ya ce duk wanda ya yi sallah raka'a biyu a masallacin Quba za a ba shi lada kamar yayi umara ne. Sai Allah mun gode maka. Duk fa mun yi, kuma kuna hanya. Insha Allah. Allah ya taimake mu. Masallaci na biyar su ne masallatan Juma'a.
Masallaci na shida, masallatan kan hanya. Masallaci na bakwai, masallatan anguwanni irin waɗannan. Masallaci na takwas, masallatan gida. Wa ma minkum min ahadin illa wa lahu masjidun fi baiti. Annabi ya ce babu wanda daga cikin ku face yana da wurin sallah, yana da masallaci a gidansa. Masjidul bait. Ai ina jin da ku ne muka yi wato muka yi magana akan ahkamul masajid ko? A goma masallacin gumin ƙwarar, Allah ya masa rahama ko? Eh. Waɗannan su ne tsarkakakkaf masallatai guda takwas. Kowa ana son ya zan yana da masallaci a gida. A gidan nan in yayi an ware ɗaki fa nema, in babu ɗaki a ware wani lungu ko wani kwana a lungu a ɗaki. In babu a ware shimfiɗa. Bai kamata a ce ɗakin ki ko ina sai dai ki amma dai wannan ko da ɗakin ki babu yalwa, to ya zan kina da shimfiɗan sallar ki. Wannan shimfiɗan shine masallaci. Allah ya mana gudunmawa. Allah ta'ala ya ce ka gaya musu qul lillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma. Kuma Allah ta'ala yakan ambaci gabas da yamma saboda ayoyi ƙararrawan da suke nuni akan wato kasantuwan Ubangiji ya fi yawa a waɗannan ɓangaren guda biyu. In ba haka ba, kudu da arewa ma dan na wane ne? Dan na Allah ne, amma Allah ta'ala ya ware su da ambato don su wakilci sauran. Saboda haka yahdi man yasha. Allah ta'ala yana shirya da wanda ya so ila siratal mustaqim, zuwa ga tafarki wacce take miƙaƙƙa wanda in an bi ta ɗoɗar sai aljanna. Allah ta'ala ka shigar da mu aljanna. Sai Allah ya ce
قد نرى
wa kadhalika.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم.
Inna Allah.
إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah ya jiyo da magana zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai. Allah ya ce wa kazalik, yanda ka gani ɗin nan muka daddage muna ta muku bayanin nan, hakan nan ne ja'alnakum ummatan wasata, yadda muke ba ku wannan haka nan yasa sai muka sanya kuka zama ummatan wasata, al'umma mafificiya wadda kuka ɗaran masauran al'ummomi duka. Idan an ce kalma, in an ce wasat, ana nufin mafifici. Hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Salatul wusta, salatul asr. Ina fata mun gane. Kazalika ja'alnakum, yadda muke ba ku umarnin nan kuke bi, hakan nan ne muka sanya ku ga zama ummatan wasata, al'umma mafificiya. Menene hikima mai haka? Litakunu shuhada a 'alan nas. Allah ce dan ku zan shaidu akan mutane ranar tashin kiyama. Wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Bayan kun shaidi mutane, shi kuma manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zan mai shaida akan ko ya zan mai shaida gare ku. Shi yasa hadisi ya tabbata, Imam al-Bukhari Ya fitar da hadisi a cikin Sahih Bukhari, Allah ta'ala shi kara ma Imam Bukhari yadda. Yace yud'a Nuhun alaihi salam yawmal qiyamah. Ranan tashin kiyama, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce za a kira Annabi Nuh, ce ya Nuh. Fa yaqulu Annabi Nuh, sai ya ce labbaika wa sa'alaika ya Rabb. Na ansa, albarka da arziki yana gare ka ya Ubangiji. Sai Allah ta'ala da fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce da shi hal ballagta? Nuhu, saƙon da muka aike ka ka isar? Fa yaqulu na'am. Annabi Nuhu sai ya ce eh, na ida. Fa yuqalu li ummatihi, dama gashi ga al'ummarsa, sai ya ce wa al'ummarsa hal ballagakum? Hal ballagakum, shin ya isar muku da saƙo? Fa yaquluna, sai su ce ma ja'ana min nadhirin, mu ba wani mai wa'azi, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Ba sun ƙaryata shi a gaban Allah. Dama a duniya ba sun ƙaryata shi ba. Shekara 1050. Walabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Ko ba haka ba ne ba? Amma duk da haka fa ma amana ma'ahu illa. Mafi yawan abin da ake faɗa fa, duk wannan wayan wa'azin fa ba su fi mutum 80 fa wanda suka bi shi. Ina ba dan gane. Saboda haka a gaban Rabbul Izzati za su zo su kunyata shi. Ce ma ja'ana min nadhir, mu ba wani mai wa'azi da ya zo mana. Allah ta'ala sai ya kalli Annabi Nuhu ya ce ya Nuhu, man yashhadu laka? Kaji sun ce baka je ba, wane ne shaidanka? Allah fa ya sani, amma yana karantar da mu darasi. Wane ne shaidanka? Fa yaqulu Muhammadun wa ummatuhu. Annabi Nuhu sai ya ce Annabi Muhammadu da al'ummansa su ne shaidana. Fa yashhadu, duk sai mu je mu ba da shaida. Eh, ya zo. Ina muka gane ya zo? Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Ko ba ko? Kun gane ko? Sai mu ce annahu qad ballaga. Sai mu ce eh, mu shaidu ne, wallahi Annabi Nuhu ya isar musu da sako, ƙarya suke. Fadhalika qawluhu azza wa jalla, manzo Allah ya ce wannan shine ma'anar faɗan Allah ta'ala, litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Na ba da mun gane. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha. Allah ta'ala ce ba mu sanya alƙiblar da ka zan kana kallo ba a da, ba mu sanya ka mun ce ka canza ba, illa lina'lama. Ba mu yi haka ba sai don mu sani ko don mu bayyanar da man yattabi'ur rasula, wane ne ke bin annabi da gaske, wane ne mai imanin gaskiya, mimman yanqalibu ala aqibai, mu tantance akan wanda zai koma akan diga-digin shi na kafirci. Dama Allah ta'ala ba yana rayuwa ba ta rabo da jaraba. Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha. Afa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum ba zai yi ba ai. Sai an yi jarabawa, in aka yi walƙiya halin kowa ya fito, to sannan sai a tantance. Ai dalilin da yasa ko ka musulunta sai Allah ta'ala ya ta maka jarabawa. Da ka fita wannan a shiga wannan, da an fita wannan a shiga wannan. Mutumin banza ya ce kai, ko wanda ba mutumin banza ba ya ce mana. Mun gane ko? Wannan hikimar yasa aka shar'anta jihadi. Ko ba haka ba ne? Ai kaga al'amari ne mai wuya. Wanda ya hikima, wanda ke da imanin gaske sai ya bi, wanda ke da imanin ƙarya sai ya ce ba zai iya ba. To Allah ta'ala yana shar'anta wannan, ya ce wannan juya alƙibla da aka yi, aka ce yanzu ku daina da ku kalli, kana kuna kallon Ka'aba, aka ce ku kalli Baitul Maqdis. Yanzu aka ce ku bar kallon Baitul Maqdis ku koma ku kalli Ka'aba, da gangar muka yi. Allah ta'ala ce mun yi haka ne liya'lama, dan shi Allah ya sani. Already ya riga ya sani, amma yana son ya bayyanar mana. Haka ne?
Man yattabi'ur rasul, wane ne ke bin annabi da gaske? Wane ne ahlus sunnan gaskiya? Mimman yanqalibu ala aqibai, akan wanda zai koma akan diga-digin shi na kafirci. Wane ne dan jabin imani? Wa in kana, duk da yake ne al'amarin juya alƙibla ta kasance la kabiratin, al'amari ne mai girma, al'amari ne mai wahala, illa alal ladina hada Allah, sai fa ga wanda Allah ta'ala ya shirye su. Wanda Allah ta'ala ya shirye ya sanya shi akan tafarki na kirki, ko mun tsananin wuyan abu, in dai aka ce Allah ne ya ce ayi, baya ganin wahalarsa. Ai imani ya sa ba yanzu ku lura, ba azumi ake ba. Wallahi da ba a azumi yanzu kun ga ƙarfe 10 ne ko da minti 5 bai yi ba. Wata ta ci abinci karo na uku ke. Shi ne nake nufi. Wai dai abin da nake nufi, alal yanzu ni na san akwai mutanen da wani lokaci kafin a je sallan asuba sai sun saka. Haka ne? Idan aka dawo da faran safiya sai an saka. Lokacin hantsi sai an saka. Ko dai da ba yawa, ko ba haka ba ne ba? To amma ki lura, yanzu ƙarfe 10, tunani da sa rai da marmari da ƙosawa na ki ci abinci ma bai zo a zuciyarki ba. Me yasa? Saboda takawa, kin san ibada kike. Ina ba da gani. Me ya hana ka kallon wahala? Me ya hana ka kallon wahalan azumi? Shine kana kallon girman wanda ya sa, sannan kana kallon girman sakamakon da za ka samu. Wa in kana lakabiratun illa ala allazina hada Allah. Ai Allah ne ya shirya da kai. Wanda Allah bai shirya da shi ba sai kai, wallahi ni ba zan iya ba. Shi da kuke ganin idan imani ya ishe ki, wallahi ɗan ƙaramin ulcer ba zai sa ki sha azumi ba. Wani ɗan ciki ciki, wani ɗan shayar shayarwa ba zai sa har ki zo. Ai imani ne sai kin jarraba kin tabbatar kai za fa a ji jiki, za a yi haihuwar guzuma, ya kwance, uwa kwance, sannan ne za ki sa ki sha azumi. Ba kawai da kin ji wani gada gada kawai ki ce kai ba ni ruwa na in sha. Wa alal ladzina yutiquna. Na ba da mun gane. Imani kenan. Kullum ana son wato ka rinka ibada cikin kana kallon girman abin da za ka samu. Shi yasa ko da ibadan da wahala, ba za ka ji wahalan ba, saboda ka san wannan wahalar na ɗan lokaci. Kuma dai yan banda wauta don Allah, a kwana 360 da kake da shi a shekara, a ce wai kwana 30 ko 30, in fa ya ƙure maneji kenan, kwana 30. Cikin sauran kwana 330 fa ba dole. Ko ba gani ba? A kwana 330 fa ba dole, inda Allah ya ce dolen kawai a kwana 360 ki ware kwana 30 ko 29 kina azumi. Kuma ma ku ga wani gata-gata. Ko ba gani ba? Da wahala ki kwana 30 ɗin kina yi. Ko ba gani ba? Wata tana yin azumi ɗaya, biyu, uku, Allah sai ya kawo rahama sai ta samu hutu. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu yanda ake tsula ranan nan cikin wannan azumi. Ina ba mun gane. Ku dai kalli wata rana da aka yi ranar. Ka fito ɗaki ka ji kamar ka koma. Ɗaki ba daɗi, waje ba daɗi. Ko ba gani? Aiki ba aiki ba, ka ji kamar na kaɗa maka dukan tsiya. Ke a wannan rana sai Allah ya sa baƙo ya zo, ba kin samu bonanza ba? Ko ba haka ba ne ba?
Kuma Allah ta'ala bai matsa miki ba, sai ki bari ana tsakiyar hunturu lokacin da ake irin daren awa 12 nan ko 13, ake ranar awa 8, awa 10, sai ki azumin ki. Wai dai abin da nake ƙoƙari in nuna mana, wato mu rinka bautan Allah muna kallon falalan da za mu samu. Kar ya zan ɗan ƙaramin abu, ɗan ƙaramin lalura mu fake da shi mu ce ba za mu yi azumi ba. Kar mu yi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana wanda ya sha azumi a watan Ramadana da gangar babu wani dalili, wato in zai shekara gaba ɗaya yana azumi ba zai biya rana ɗayan nan da ya sha ba. Amma kun san abin mamaki, yaran anguwanmu, yaranmu kayan ala shirya ba sa yi, ba sa yi. Sai ya gansu a gango suna shan wiwi, ka gansu a kango sun sato kajin jama'a. Ku je irin gidajen nan da su incomplete, irin gidajen nan da aka fara ba kai ga ƙara kyau ba, wallahi sai ka samu wani gidan har kwanon girki suka aje, da ɗan manjansu da suka sato, da ɗan ashanansu da suka sato, ko ba wani. Kuma saboda masifa wani ma kazan ba fa yanka a mushe za su ɗauko wallahi. Sun cinye magunan anguwa, sun cinye ƙadangaru, ko ba gani ba, sun cinye kusu. Kin san kusu? Allah ya shirya. To Allah ta'ala ce wa in kana lakabira. Wannan juyin, wannan canjin abu ne mai wahala, abu ne mai tsanani, abu ne babba. Illa alal ladina hada Allah, sai fa ga wanda Allah ya shirya ta. Allah ta'ala ka shirya da kai. Sai Allah ta'ala ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ta'ala bai zan zai tozarta ibada ba. Ina ba da manga al-iman a nan bi ma'ana as-sala. Sai suka zo suna ma annabi tambaya, to mun ji yanzu iyaye da kakanni da wanda suka mutu da ba Ka'aba suke kallo ba, ya za a yi da sallar su kenan? Ta ji wani kuri. Allah ta'ala ce ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah bai zan zai tozarta sallar ku ba. Eh, wanda suka kalli Baitul Maqdis a lokacin da ake kallo suna sallar ladan su na. Ina fata mun gani. Allah ya taimake mu. Inna Allaha bin nas, lallai shi Allah game da mutane la ra'uf, wallahi mai tausayi. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Sannan rahimun, Allah ta'ala mai jin kai ne. Allah ta'ala ka ji kanmu. Wannan bala'i, wannan musiba, wannan tashin hankali, Allah ta'ala kai mana maganin sa. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana ɗauki. Waɗanda suke jan mana, Allah ta'ala kai mana maganin su. Kame hannun mu ba. Yanzu kuke ji a rediyo wani musiba, wai ɗan maƙwabci ya kama ɗan maƙwabcinsa ya kidnapping ɗin shi. Maƙwabci ga gida ga gida. Ba ganin sai da aka tambaye shi, ka san wannan yaron? Ya ce na san shi. Ka san matsalar in ɓarawo ya kama ka, ko ka san shi kakan nuna baka san shi. Idan ka nuna ka san shi, tsoron tonon asiri sai ya kashe. Ba za ka suka mai yaron nan suka kai shi. Bayan kuma an karɓi kuɗin fansa miliyan 5 ba. Bayan an karɓi kuɗin. To ko wannan ba na? Ka ji ko? Kuna ji ma ko? To abin da zai baka maki, bayan ma wai uban yaron ya taɓa ba shi maƙwabcin nashi gudunmuwan 300 akan rashin lafiya ne. Naira 300,000 ba naira 500. Wannan cin amana da me ya kama? Kaga wannan ya kama da wani kisa da Naji bin Usman ya ba da na wani mutum da ya sai da ko gida ne ko menene dai, a taƙaice dai wajen miliyan 10 sha wani abu. Bayan ya sai da kuɗin, sai maƙwabcin shi ya zo ya roƙe shi, gashi zai aurar da ya, zai aurar da yara guda biyu, abubuwa sun cije, da Allah ya taimake shi ya bashi bashi ko da 300,000, 200,000. Ya ce.
Ce kai gashi kuɗin sun yi nisa, amma da safe in Allah ya yarda ka zo zan baka 200,000 ka je ka hidimar gaban ka. Abin da zai baka mamaki, a daren sai ga ɗan fashi. Suna zuwa suka yi attacking nashi, ke wannan miliyan 10 da aka sai da kaza, miƙo su. Suka zo da face mask, ko ɗayansu ya sa face mask. Ya zo ya ɗauko kuɗi miliyoyi ya miƙa musu, ya ce amma ina roƙon alfarma ɗaya don girman Allah. Maƙwabcina na yi mishi alƙawarin 200,000, ya ce gobe zai zo, na ce gobe ya zo ya karɓa. Yana cikin matsanancin hali, zai aurar da 'ya'ya ba na yi. Don Allah a cikin kuɗaɗen nan ku bani 200 in ba wannan maƙwabcin nawa. Shugaban 'yan fashi sai ya ji a ba 200,000, ya ce kai, buɗe ido. Ya ce shi ne wannan? Ya ce eh shi ne. Ya ce amma kai ba ka da imani. Ya sa bindiga kawai sai harbe shi. Ya ce tafi da kuɗinka Mombasa. Allah ta'ala ya kare mu. Ka gani? Wato irin al'umman da muke rayuwa da su kenan. Kana nan kana hidimanka tsakani da Allah, kana nan ba ruwanka da kowa, baka damu da kowa ba, kana ƙoƙarin ya za a yi ka rayu. Wani can yana can yana maka zagon ƙasa. Farko farkon azumin nan, bawan Allah Malam Jamilu yana can yana tafsir, yana can yana tarawih. 'Yan kifayen shi ya tattara za a ɗan ci kasuwan sallah. Guda 500. 500. Wallahi mutanen da suka je suka zazzage mashi bom, ba ɗayan da ya rayu. Ai wannan hasada ai ba wai ta magana su sata, a'a, baƙin ciki ake da arziki. Haka ba al'umma, haka ba al'umma, haka ba rayuwar da muke ciki. Allah ya kyauta. Na tafi bi hada. Allah ta'ala ala wa ala. Assalamu alaikum.